إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وخليل الله عليه وسلم. Na wannan babban birni na Minna a jihar Neja ta Najeriya, kuma a wannan babban masallaci na Juma'a, headquarter kuma zuciyar Izala ta wannan jiha. Barkanmu da zuwa wannan taro mai albarka a gaban iyayenmu, a gaban malamanmu, a gaban shugabanni da 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da ɗaliban ilimi da mazanmu da matanmu. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci. Muna fata Allah sa mana albarka a rayuwa. ‘Yan uwa masu gabatarwa duk sun yi bayanai, muna musu fatan alkhairi, muna kyauta musu zato da ƙaunar da suke mana da abubuwan da suke ta faɗa. Allah ya sa abin da suke faɗa ya zama haka, wanda suka yi kuskure kuma Allah ya yafe musu, mu kuma Allah ya yafe mana laifuffukan mu da kurakuran mu. Na yi ta tunanin me ya kamata mu tattauna a wannan zama gajere ba mai tsawo ba, sai shaɗak sai na tuno da wani abu wanda ina ganin duka muna da buƙatarsa kuma muna cikinsa, amma sai dai a yi haƙuri da bayanan da za a ji da abubuwan da za su fito. Zan yi magana ne akan mu'amala, zan yi magana ne akan zamantakewa, kuma musamman zamantakewar cikin gida tsakanin miji da matarsa, da wanda zai yi aure da wanda kuma ya yi auren yake ciki. Irin yadda gidajenmu suke kamawa da wuta, irin yadda ake nema wato a mayar da rayuwa ta mu'amala ta auratayya ta zamantakewa kamar wani abu ne wanda yake tashin hankali ne a ciki, cin amana ne a ciki, yaudara ce a ciki, zamba cikin aminci ne a ciki, da rashin gaskiya da muke ta aikatawa. Kuma abin tausayin shi ne dukkanmu 'ya'ya ne daga wani gida muka fito, sannan kuma duk inda mutum ya kai ƙarshensa dai zai yi gida, zai yi family, zai haihu, ‘ya'yansa za su yi aure ko maza ko mata. In ya gama zamansa za a binne shi, kuma bayan an binne shi sai an tambaye shi akan wannan zamantakewa. Amma mutane suna wanke rigunansu, suna fita waje, suna shiga ofisoshin, suna mu'amalolinsu, ana ganin su a waje, ana girmama su, ana mutunta su, amma suna yin azaba wa iyalansu da rashin kyautata wa iyalansu da rashin sauke nauyi da Allah ya ɗora musu na matansu da na 'ya'yansu. A tsammaninsu suna kyautatawa ne, wa yasabuna annahum yuhsinuna sun'a. Amma a ranar tashin kiyama, kamar yadda malamai suke faɗa, zai tambaye mu akan mu'amalolinmu a gidajenmu da iyalanmu. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, zan buɗe da aya ɗaya cikin suratul Nisa'i, zan kakkalato wasu ayoyin daga baya. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim was-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi. Allah ya sanya ku maza, ku ne kuke tsaye, ku ne kuke sama, ku ne jagorori, ku ne shugabanni alal nisa'i akan matanku.
Wannan duk wani namiji zai ji wannan mulki, zai ji wannan sarauta da Allah ya bashi, saboda Allah ya fifita sashi akan sashi. Namiji akwai abin da Allah ya fifita shi akan mace, mace ma akwai abin da Allah ya fifita ta akan namiji, shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah ya dora wa namiji fifiko akan mace wa bima anfaqu, da abin da mazan suke ciyarwa. Kenan Qur'ani yayi bayani hakkin namiji ne ya kula da iyalinsa, ya ciyar da iyalinsa. Idan an ce al-infaq, ba wai dafa tuwo kawai ba, duk mu'unatu zawaj, duk wani wahala na aure, duk wani wahala na zamantakewa, da ci da sha da wurin zama da sutura da magani na asibiti da wahalhalu, haihuwa, ɗaukan ciki, saukewa, larurorin rayuwa, tafiye-tafiye, je ka dawo, gyaran gida, kuɗin makarantar yara, biya kuɗin haya, duk abin da ka sani, wannan fa hakkinka ne, ba alfarma kake wa matarka ba. Dole ne sai ka yi, ka fita ka je ka nemo, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. In baka yi wasa ba, in baka yi da gaske ba kai wasa, waɗannan abubuwan da ake lissafa maka su ne za su zama gate a gare ka a kiyama. Kana gani ana shiga aljanna, wallahi ba za ka shiga ba. Da haka mu sani cewa gida ɗin nan, harka ta iyali, nauyin gida babban abu ne, dole kuma sai mun kula. Amma wasu suna mutuwa, wallahi iyalansu suna farin ciki akan mutuwar da suke, saboda ba sa kyautawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara shi namiji shine yake kula da gida gaba ɗaya. Gida gini ne, amma a cikinsa akwai abubuwa, yana wato containing abubuwa masu tarin yawa, da 'ya'yanka da 'ya'yan wasu da 'yan uwa da dangi da kayayyakin mu'amala a cikin gidan da sauran larurori wanda duk a kanka yake. Kuma ku duba albarka malam, albarka da Allah tabaraka ta'ala yake wa gida. Mutum ɗaya malam in yayi tunani, in ka duba shi za ga shi kaɗai kullum mutum wajen 30 suna cin abinci a ƙarƙashinsa. Mutum rai 30. Wannan kullum da cinsu da shansu, safiya da rana da daddare da koyaushe da ka sani yana kan shi, suturarsu, larurorinsu. Haka uba yake wahala. Kaga wannan ai ba aikin banza ba ne, za a samu lada. To amma abin tausayin malam, yadda al'amura suka lalace, mu dawo ɗaya ɓangaren. Kana matsayin mai gida da ka kula da iyalinka, idan girma ya cin maka, shekaru suka cin maka, kai ritaya a wajen aiki, kasuwar ka daina zuwa, ‘ya'yan da ka tara, wancan yana aiki a Lagos, wancan Abuja, wancan Kaduna, wannan Kano, wancan ta auri wane, wancan ta auri wane, wannan ta auri wane. Insha Allah za ka zo maganin ciwon suganka da maganin hawan jininka da abincin da za ka ci a wata, ba lallai a samu yaran nan su iya ɗaukar nauyinka ba, sai sun yi karo karo. Kai ɗaya ba ka kula da su, duk wanda ya je university kai ka biya masa, duk wacce ta yi aure kai ka aurar da ita, duk wanda ya samu aiki a wani guri kai ka taimake shi ko. Amma yanzu gashi tsufa ya zo maka, wai yaranka sai dai a yi timetable, a haɗa kuɗi duk wata, kai ka kawo dubu kaza, kai kawo dubu kaza, su ne za su biya ma kuɗin maganinka na ciwon ƙafarka, na ciwon hawan jininka, na ciwon suganka. Kenan 'ya'yanmu a ƙarshe da karo-karo suke iya riƙe mu. Mu kuma a yanzu gaba ɗaya rayuwarmu mun ƙare da hidindimunmu gaba ɗaya akan iyalanmu. To wannan ɗin ba aikin banza ba ne, da shi ake samun aljanna. To amma abun kunya ya ƙare ga 'ya'yan da ubansu zai zo cikin gajiyawa da tsufa, a rasa samun ɗaya da zai ɗauki nauyin uban ya kula da shi, sai an yi karo-karo. Amma za ka je ka auro wata, kana kashe mata kuɗin da baka kashe ubanka. Za ka zo ka gina gidan da ubanka baya kwana a cikinsa. Matarka tana ɗaura atamfa da leshin da mahaifiyarka har ta bar duniya ba za ta taɓa ɗaurawa ba. Rayuwar kenan.
Kowannen mu ya sani za mu gama wahala mu kashe kuɗi wa 'ya'yanmu da iyalanmu, amma a ƙarshe in sun zo 'ya'yanka ba lallai su iya kulawa da kai ba. Kafin ya kai ka umra ko ya kai ka aikin hajji, sai ya kai ƙannan matarsa sau 15. Kai in an ce a kai sai ya ce ai tsoho ne, ya riga ya tsufa, gajiya ce kawai, saboda kayan expire, ka gama amfani. Wannan shine sakayyar da ake yi wa iyaye a yau. To amma kada ku damu, ku yi haƙuri, zamani ne, yanayi ne ya kawo. Lallai mutum ƙwarai, mai gida na ƙwarai shine wanda yake kulawa da ma alaihi min al-huquqi wal wajibat, abin da yake kan shi na hakki da wajibobi da Allah ya ɗora, na farko akan ubangijinsa tijaha rabbihi, na biyu kuma tijaha ahlihi, akan iyalansa. Mai hankali a cikin mu shine wanda yake kula da hakki biyu: hakkin Allah ka sauke, kuma hakkin gidanka ka sauke. Ina maimaitawa ne saboda akwai misalai da zan zo buga dangane da tozarta wannan hakkin na iyali, shi kuma na Allah wani zaman mai insha Allah. Sannan mai hankali a cikin mu shine wanda yake yu'ti kulli dhi haqqin haqqahu, yana ba da duk mai hakki hakkinsa bi ikhlasin wa sidqin wa raghbatin inda Allah, tare da ikhlasi, tare da gaskiya da kuma neman lada a wajen Allah, fil ajri was sawab, wato lada da kuma sakayya a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan kyakkyawan hali. Babban kyakkyawan hali ka buga shi a gidanka, a yi maka shaida, iyalinka su maka shaida, dan su ne suke kwana da kai, suke tashi da kai. Dan an yabe ka a waje an ce kai na kirki ne, amma kana azaba wa iyalinka, gidanka ba sa jin daɗin ka, baka samu shaida mai kyau ba. Dan wataƙila waɗancan ɗin kana musu ne a zahiri, amma a cikin gida kuma baka yin abin da ya kasance shari'a ta ɗora maka. Duk wani mutum na ƙwarai, iyalinsa za su yi masa shaida ranar tashi alƙiyama bi husnil ishra, da kyakkyawan zamantakewa da yayi da iyalansa da 'ya'yansa da kuma dukkan abokan zama. Don haka ana so duk wani mai gida ya sifanci da sifa kamar haka: at-taqwa wal muru'a, tsoron Allah da kuma mutunci. Wannan shine abu na farko, tsoron Allah da mutunci. Ba sai na ta ja muku ayoyi na tsoron Allah ba. Shi tsoron Allah, Ali bin Abi Talib ya bayani, shine yake cewa kamar mutum ne yana tafiya hanyar da take a cike da ƙayoyi, ƙaya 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 ƙaya. Idan ya zo zai jefa ƙafarsa, ai ya san a ina zai jefa ƙafar, ba zai jefa ƙafarsa a inda zai taka ƙaya ba. To shi mai tsoron Allah duk abin da zai yi sai ya yi tunani, shin wannan abun ya dace na yi shi ko bai dace ba? Allah yana son wannan abun ko Allah baya so? Wannan shine taqwa. Kamashin fauka ardi shauki yahdaru ma yara. Kamar mutumin da yake tafiya ne a ƙasa wato mai cike da ƙayoyi, yana jin tsoron abin da yake kallo kada ya jefa ƙafarsa ya taka abin da zai iya cutar da shi. To mai tsoron Allah shi ma baya bari ya aikata abin da zai zama masa matsala a cikin ainihin wato kabarinsa. Mutunci, dole ne ɗan adam ya zama mai mutunci, mai sani ya kamata, mai daraja, mai kamewa. Kisa da aka zo shirya mana auratayya a tsakaninmu, dole ne idan za ka aurar da diyarka ga wani wanda zai zama uban wasu nan gaba, ya zama yana da wannan sifa guda biyu, attaqwa wal murwa, tsoron Allah da kuma mutunci. Wani mutum ya zo wajen Al-Hassan ibn Ali, Allah ya masa rahama, Allah ya yarda da shi, yace inna li bintan, ni ina da wata diya ya, faman tara an uzawwijaha lahu, waye a cikin mutane kake gani ya kamata in aura masa wannan diya? Sai ce zawwijha liman yattaqillah, ka aurar da diyarka ga wanda yake jin tsoron Allah. Fa in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yazlimha ko lam yuhinha, a wata riwaya. Idan yana son ta, duk wanda yake mai tsoron Allah ne ya auri diyarka, to in yana son ta zai girmama ta, idan ma kuma baya son ta to ba zai tozarta ta ba ko kuma ba zai zalunce ta ba. Wai me annabi yake nufi da wannan hadisin? Saboda a fara gina family mai ƙarfi, family da yake sifantuwa da tsoron Allah kuma yake sifantuwa da mutunci da kamala. Wallahi 'Yan uwana musulmi, yau idan da za a ba ku labarin yadda wasu masu gidajen suke a cikin gidajensu, kare ba zai ci irin mu'amalar da suke aikatawa ba, saboda zalunci da suke a gidajensu, shiga haƙƙi da suke a gidajensu, rashin mutunci da suke wa iyalansu, su yi wa matar auren, su yi wa ainihin wato 'ya'yan. Yanzu bari in ɗauki misali guda ɗaya kan ciyarwa. Ciyarwa wajibi ne, dole ne ka ciyar da iyalinka. Ba yanda za a yi ka je ka auro 'yar mutane ta tara maka 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, kuma ka gudu ka tsallake ka tafi ka bar su. Amma yau a wannan garin na Mina ba ku isa ku irga mun adadin mutanen da suka gudu suka tsallake suka bar matansu da suka aura ba, ba a san inda suke ba. Wasu kuma an san inda suke, suka karya sim card ɗin wayarsu, ba za a iya kiransu ba. Mutum zai zo ya auri yarinya, bayan ya ɗirka mata ciki, shikenan sai ya tsallaka ya gudu. Kai ubanta da ka aura masa, kai za ka kula masa da ita. Yau an roƙo abinci gidan yanta, gobe an roƙo abinci gidan yayanta, jibi an roƙo abinci gidan kaza. Babu ciyarwa. Ko kuma yana raye, mace za ta ce a ba da abinci, ya ce ki je ki san dabarar da zaki. Duk a cikin gidajen musulmi ana yi irin wannan abubuwan. Yawanci idan an zo wa'azi, mutane suna taruwa a wurin wa'azi suna tunanin kawai ta musu magana akan bid'a da shirka, amma abubuwan da suke aikata a cikin gidajensu ba sa so a taɓa, ba sa so a yi magana. Yaya mutum zai zo ya tara iyali, ya zo ya kwanta yana bacci, ba zai je nema musu abin da za su ci ba? Ya za ka zo ka tara 'ya'ya ba za ka ɗauki nauyinsu ba? Yau 'ya'ya nawa suke yawo a titi, ubansu baya iya biya musu kuɗin makaranta? Gadara haihuwa da gadara tara 'ya'ya, amma ba a gadara ɗaukar nauyi. Wannan ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. Shi yasa aka samu waɗannan 'ya'yan da ake cewa abna'u shawari, 'ya'yan bakin titi. Akwai 'ya'yan bakin titi da aka haife su akan titi, akwai 'ya'yan da aka haife su a cikin ɗaki, amma dole rayuwa ta fito da su wajen titi. Ubansu baya kula da su. Yara su kama sace-sace, su kama ɗauke-ɗauke, su kama tsince-tsince. Mutum ya bar iyalinsa cikin yunwa. Kwanan nan an yi wani kes, wata mata ta kashe mijinta, wuƙa ta surkuma masa ta kashe. Duk kun gani a social media an yada. Amma an zage ta, Allah an ce ta, ba zagin da ba a mata ba, abin da ba a mata ba. Amma abin da mutane ba su mai da hankali suka lura ba, da jami'an tsaro suka zo suna yi mata interview, ke ku me yasa kika kashe shi, me yake hada ku faɗa? Ta ce yawanci faɗan da muke akan abinci ne, baya ciyarwa. Faɗan da muke yi akan abinci ne, baya ciyarwa. Na rantse muku da Allah, abin da ya faru kenan. Ta ce faɗa suka kama yi, ita bata san ba ta ɗauko wuƙa ta surguma masa. Me yasa? Yunwa. Baya kula da ita. Jama'a, hatta kai ga yau matarka za ta je tana neman taimako a makwabcinka saboda baka iya ɗaukar nauyin iyalinka, ko makwabcinka yazo yana neman matarka. Duk an san da wannan. To ita mace duk wanda yake taimakonta shine nata yi. Kai ka tara su, baka ɗaukar nauyin su, baka kulawa da su. Da haka abokinka ne yake kulawa da su, sai zo ya neme ta. Mika wuya za ta yi. Idan kana neman ƙasƙanci da wulaƙanci a gidanka, ka tozartar da iyalanka, ka tozartar da 'ya'yanka, ka zubar da su, ka ki kulawa da su, za ka sha mamaki. Sai an zo an ci mutuncinka a cikin gidanka. ‘Ya'yanka ba za su ganka da kima da daraja ba, dan ana ce ma baba baba ne saboda kana ɗaukar nauyi. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya yi bayani a gida, ya ce miji shine shugaba ai, shine rais, da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wannan qawwama din da Allah ya faɗa. Ibn Kasir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idha wajad. Mijinta shine shugabanta, shine jagoranta, shine mai mata ladabi idan ta kauce. Ya zaka zo kana ba da ladabi, baka ciyarwa, babu sutura? Wallahi akwai matar da ta ce mai yau tsakanina da mai gidana shekara kusan 20 da wani abu bai taɓa siya mun atamfa ba. Malam, al'adarmu ne, ɗabi'armu ne, daga kayan aure, kayan lefe, mutum bai fiye zuwa ya je ɗinka matarsa ba.
Amma shi yana yanka shaddodi, yana saka takalmin da ya ga dama, yana saka rigar da ya ga dama, amma iyalan suna cikin kaskanci. Akwai wanda in aka fitan maka da matarsa aka sa maka ita a titi, wala ba ta gano ba, saboda baya kula da ita. Amma kar ka manta malam, yar wani ne. Za ka zo ka tara ‘ya'ya, za ka aurar da su, za ka ga baƙin cikin da ku kulla wa ‘ya'yan wasu da ka aura. Akwai ciwo ƙwarai. Ko a kabari kake kwance, a ce yau ga wani ne ya zo ya auri ɗiyarka, ya bata cikin yunwa. Akwai auren da ni na ɗaura shi, uban ya dawo ya same ni, ya ce malam, auren da ka ɗaura na kashe shi. Na ce kamar ya? Ya ce a'a. Ya ce za a kashe min ya da yunwa. Me ya faru? Ya ce ya ta budurwa lafiyayya ƙosasshiya kulkul na auren da ita. Ya ce wata rana bayan 'yan watanni ta zo gaishe ni, sai na ga yarinya, sai na ga ƙashi, tana magana na ga ƙashi a baki, ha haka ƙirjinta na ga duk ƙashi. Ya ce wance asibiti kika kwanta? Ta ce baba lafiya ta ƙalau. Ya ce me ya faru? Ta ce ba abinci, baya ciyarwa, sai jima'i kawai, ba ciyarwa. Taliya wai idan ya sayo taliya a gidan shi, a faifayi ake shimfiɗa ta. Ya ce irga lissafa, Najeriya duk sai da lissafi. La ilaha illallah. Taliya haka zai watsa mata yan kwararraki. Da rana kuma ba za a ci abinci ba. In ta yi magana sai ce idan ke jahila ce, ubanki jahili ne, ki je ki gaya mai gidan annabi wata 2 ake ba a ɗora komai. Ka san tsayar ustazu in ya gane hadisi akwai barna, sai ya fake da hadisin ya ta ta'adi yana barna yana zalunci. Dan Allah ku ciyar da iyalanku, ku ɗauki nauyinsu, ku taimaka musu, ku agaza musu. Da yawa ana samun mata aure yana mutuwa saboda yunwa, saboda rashin kulawa, ga rashin adalci. Mutum ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma ya bar gidansa cikin yunwa da rashi da buƙata. ‘Yan uwana musulmi, muna haihuwa muna tara ‘ya'ya. Iya yawan ‘ya'yanka iya yawan masuliyarka. An wayi gari yau kuɗin makarantar ‘ya'yanmu ba ma iya biya. Tun da ka yadda kai ta haihuwa ka tara ‘ya'ya, to sai kuma ka yadda ka dage da neman kuɗi ka kula da iyalinka. Duk wanda ka ga yana tsince-tsince a kasuwa ‘ya'yanmu ne. In ka ji ana kayya hayya barawo barawo barawo, yaranmu ne. Duk inda ka ji an saci abin hawa yaranmu ne. In an je masallaci yaranmu ke satan takalma, wai har yanzu ba a daina satan takalmi ba. Duk inda ka ji an saci waya tana caji yaranmu ne. Wallahi yanzu a sallah ma kana rukui za a sace ma waya. Su waye? ‘Ya'yanmu ne. Ba wani kafiri ko wani arne da zai zo maka masallaci ya ma sata. Mu gaya wa kanmu gaskiya, ‘ya'yanmu ne. Shi yasa na ce ku yi haƙuri da karatun nan da zan yi. Gyaran gida sunansa. Yaya za mu yi mu rage wannan bala'i da wannan barna da ke faruwa cikin mu? Ba da gidajen kasu, ba da gidajen kurkuku. Dan Allah gobe ka kai ziyara a irga ma youth, samari matasa da suke duk gidan wani gidan kaso. Na rantse da Allah majority duk musulmi ne, yaran mu ne. Duk su ne. Akwai gidan kurkukun da muka je wata ran da Ramadan, irin ɗan yawon wa'azi da ba da taimako. Yara ne fircik matasa, 'yan shekara 20 da kaza. Dattawan ba su fi ƙwaya biyu uku huɗu ba. Shi ma tsautsayi rabiyan gado ne aka yi rikici ya tsara wa ɗan uwansa gatari, shi ne aka zo aka ɗaure shi. Kai me ya kawo ka? Kaza ya sata. Kai ba balle mota mota a balle wannan mota yake yana sata rediyon mota. Kai ba shi kuma wannan matsiyaci job yake yawo da shi job, sai ya daga job sai ya ɗauko itace sai ya sa ƙasan mota sai ya kwanci taya sai ya tafi da ita. Kai ba shi kuma wannan ɓarawo ne na masallaci, shi ya ƙware a satan masallaci. Waye babanka? Malam. Waye babanka? Malam Musa. Kai waye ubanka? Alhaji Dauda. Waye mahaifiyarka? Kande. Wa Da Ramadan muka je musu, muka kai musu buhunan lemo, ayaba, kayan magi da waye da waye da sauransu. Muka kukkulla muka raba musu. Na kama wa'azi. Ina riƙe da lasfika ana wa'azi, sai na ga ana ɓare lemo. Da Ramadan ba da zafi, ranar Lahadi. Na ce, na abin nan. Sai shugaban gidan kurkukun ya ce, "Malam, please, this your people fa are not fasting fa." Na ce, "Subhanallah." Kafin na gama wa'azin nan duk sun shanye lemo da ayaban nan muka ba su gaba ɗaya. Kuma in na yi karatu a ce, "Allahu Akbar." Ba sa azumi. Yara ne a gidan kurkuku ba sa azumi. Wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Ta yadda duk malaman da suke zuwa gidan kaso suna wa'azi, to akwai aiki a kansu. Wai rashin tsoron Allah ya kai ba su ma san muhimmancin su yi azumin ba, ko sun ɗauke tsammani akan rahamar Allah ma, tunda an ɗaure su ma babu kawai azumin ma ba za su yi ba. To yanzu wanda baya azumi da watan Ramadan yanzu zai ji wani wa'azi? Haka muka dawo da wa'azin akan muhimmancin wa'azi. Su waye? Duka 'ya'yanmu ne. In ga yara a jibge ba su sana'a, da 'ya'yanmu ne. To wai addini ne ya ja mana haka? Kawai dan muna sallah? Rashin zuwa makaranta, yaranmu. Duk inda aka zo taron kiɗa da waƙa da wani abu, wallahi duk yaranmu. To abun tambaya, ina iyayensu? Ina iyayensu? Yaron da ya je ya tsare hanya yake kwacen waya bayan magariba a wasu unguwanni, wallahi da magariba yaro zai zare wuka. Yaranmu har kisan kai suke yi don su karɓi waya a hannun mutum. Mutum ya ɗauki wuka, yaro matashi, ya daba maka wuka a maƙogwaronka ko a ƙirjinka, ya karɓi wayarka da bata wuce 150,000 ba, ya je ya sayar da ita 25,000. Samari matasa a wasu jihohin, a wasu unguwannin, duk 'ya'yan musulmi ne, ba ina maka wa'azi ne akan wanda ba musulmi ba, su kafa gate da buhu, buhu suke zuwa da wuƙaƙe a hannun su ma wata bindiga. Ka buɗe, ka ba da wayarka ko me a ciki, ka ɗauka ka bayar, in ba ka ba a fasa gilas ɗinka kuma ka bayar. To an zo an sa road block, an tsare ka, ya za ka yi? Kana ji kana gani, duk girman ka, duk matsayinka, sai dai inda bindiga a mota ka harbe su ka wuce. Wallahi sai ka ba da wayar. To fa aina tazhabun, in ji Qur'ani. Ina za ku je? To shi yasa kuke ganin abubuwan mu suna komawa baya, gidajen muka bari suka lalace. Muna ta tara 'ya'ya, ba mu shirye musu tarbiyya ba. Ka tara, ka tara, baka kula da su ba, ka je ka karo wani auren. Ita ma ta zo ta miƙe kafa ta ta zubowa. Ni ma sai na haihu, wallahi, auren da Allah sai gadarar haihuwa, a tara 'ya'ya saboda ka mutu su ci gadonka. Kuma baƙin ciki, abin ciwo shine mutum yana cikin talauci, yana cikin buƙata, sai ce wai sai ya ƙara aure. Ƙwarai, ku yi haƙuri mu gaya kanmu gaskiya. Mutumin da bai da gidan da zai zauna fa, ɗaya kenan. Kuɗin haya da ƙyar yake iya biya, biyu kenan. Yana da yara 'yan mata kusan tare suke kwana a ɗaki, dabaru ake yi. Koma ɗakin yara, dole a maida yarinya ta koma tana kwana cikin samari saboda uban ta yau zai kwana. Wata mata ta ce, "Malam, haka fa yake mun." Sai ce, "Sun yi bacci, duba, sun yi bacci." Ka ji wulakanci dan Allah. Sun yi bacci, wai yaransa, wai sai a ɗan ɗaga labule. Sai a duba, sun yi bacci, sun yi bacci. Zai harka, sai yara sun yi bacci. Ta ce, "Alhaji, ni kan wannan abun kunya ba da ni za a yi shi ba. In za ka nemi gida, ka nemi gida, ba zan iya ba." To wallahi tallahi, Annabi Muhammadu ya haramta mace ta kaurace wa mijinta. Ni wannan wulakancin da yake mu ya isa. Ta ce, "Kuma annabi shine ya ce ka haɗa mu da yaran mu 'yan mata a ɗaki." An kai ga irin wannan rayuwar fa. Ana cikin wannan, an yi ƙarin albashi a ofis ɗinsu. Wai kai ake da su. Wai mutumin da yake cikin wannan yanayi, wai shine zai je ƙara aure. Ina zai kai ta? Wai zai kama mata wani gidan haya.
Abinci ba baya iya ciyarwa, kuɗin makarantar yara baya iya biya, larurorin gida baya iya ɗaukar nauyi, asibiti baya iya yi. Amma tun da ya samu ƙarin albashi, bari tun da ya ga budurwa kuma yana da ƙarfin sha'awa, bari ya ƙara. Ba ka iya biyan kuɗin haya, ba ka iya biyan kuɗin abinci, ba ka iya biyan kuɗin asibiti, ba ka iya lura da larurorin yayanka, ba ka iyawa, ba ka iyawa, ba ka iyawa. Amma sai ka biye sha'awa, ka ce bari ka je ka ƙaro aure. Wai annabi ya ce talaka wuta nasu, ku yi aure ku hayayyafa. Ai Qur'ani kuma ya ce wal yastafiyu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi. Wanda bai da hali ya kame sai Allah ya wadatar da shi daga falalatarsa. Wannan kuskure ne da mazaje suke aikatawa a cikin gidajensu wanda ya ci karon at-taqwa wal muru'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ga maza yau yawanci ba su da lafiya. Yawanci mutane ba su da lafiya a gidajensu. Rashin lafiya ba wai ta zahiri a haka ba, a'a, rashin lafiya a shimfiɗa. Yawanci wasu ba mazaje ba ne, a waje dai za ka gan shi ba magana, ya zuba riga, ya yi ya yi ya yi ya yi komai, in ana magana ba magana. Amma idan ya zo gidansa kullum haƙuri yake bayarwa. Na rantse muku da Allah, ko yau sai da wata taimin fata take cewa wallahi kafin mijinta ya biya mata buƙatar ta ta auratayya sai ta yi kuka, ta zubar da hawaye, ta roƙe shi Allah annabi, ta ce Alhaji zina kake so na je na yi. Alhaji baƙi yake yi ba, lafiyar ce babu. Ya mutu a tsaye. A ga namiji yana shan kitse kitse, ka kashe kanka. Miya in an zo sai an sa magi gau, ka kare kanka. Zaƙi gau. Duk wannan wasu abubuwa ne da suke kashe namiji. Sai ka zo ga iyalin naka ta ci ta ƙoshi, ta ci ta ƙoshi, kai kuma baka da lafiya. To wai wanda yake cikin wannan yanayin to kuma yana da kuɗi da zai je ya ƙaro aure. To kai kam tunda baka da lafiya ai ba magana ƙara aure ai. Zaka cutar da iyalinka. Wani sai ya je ya yi shaye-shayen magunguna kullum da daddare sai ya watsa ƙwayoyi, ya hambuɗa wannan, ya ɗauko ɗaci ɗan darazau ya haɗa, ya ɗauko tazargade ya haɗa, ya ɗauko wani sassaƙin itace, sassaƙin ɗorawa, sassaƙin kanya, sassaƙin kaza da ƴaƴan tafarnuwa, duk ya haɗa ya hambuɗa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ina ya mutu. Wannan wani abu ne na sirri, ku yi haƙuri, na ga kuna ta kallo na kamar ba ku san me nake faɗa ba, kun fi ni kuma sani, kuna fahimta. Shi wannan ba haƙƙi ba ne? Ka ajiye yar mutane, an hana ta ta yi zina, an hana ta tana sha'awa kamar yadda kake sha'awa, tana kaza, kaga akwai nauyi a kanka ka sauke mata nauyi. To wannan fa ko magana ma ba a yi. Waye yanzu in ya zo zai aurar da yarsa ko zai aurar da kaza din sai yake tambayar mijin yana da lafiya ko bai da lafiya? Waye yake binciken ai wane yana da mata biyu zai ƙara ta uku, yaya mu'amalarsa ta auratayya, yana iya biyan buƙatar iyalinsa? Ba a ma wannan binciken. Amma wallahi wasu ba su da lafiya. Akwai matar da ce shekara 7 tsakaninta da mai gidan, shekara 7. Ko biyu ne ta ce ni kaɗai ne. Yaya aka yi? Ce gashi ne. Ƙauracewa mata na dole dole, wasu da fasadi, wasu kuma ba lafiya. Su nemi lafiyar da za su samu lafiyar jikinsu ma babu, duk sun manta da wannan. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi wata rana mata za ta bar gidan mijinta za ta koma gidan wani. Annabi ya ce to yanzu yayi alaka ne ta kwanciya da ke da zaki bar gidansa zaki koma gidan wani? Ta ce a inna ma ma'ahu mithlu hudbati saw, ai abin da ke tattare da shi mata ne masu kinaya, kaman hannun riga ne haka. Ka gani? Babu. Ba sai na yi fassara ba, akwai ƙanana. Wani saurayin da ba aure wannan bata lokaci ne, ba gane karatun suke ba. Amana ce wannan ta gida, ku kula da ita. Da haka attaqwa wal muru'a. Sannan kuma dole ne mai gida ya zama almutafaqqihu fi din, yana da fahimtar addini. Mu musulmi ne, dole mu yi magana akan fahimtar addini.
Da fahimtar addini ne za a gane kana kula da iyalinka. Jama'a, duk wanda baya jin wa'azi ba zai gane addini ba. Duk wanda baya sauraron karatun malama ba zai gane addini ba. Duk wanda baya zuwa makaranta ba zai gane addini ba. Ka fi mai da hankali akan neman ka na duniya, zuwanka na ofis, zuwanka kasuwa, amma baka damu da sauraron wa'azi ko bin malamai kana saurara ba. Yanzu Allah ya sauƙaƙa mana karatu cikin sauƙi a wannan wayar, ba abin da ba za ka samu wallahi. Kana kwance a gadonka, duk littafin da kake nema an karanta shi, an fassara shi. Data kullum zaka saka kunna, in bacci ya kama ka ka tsayar. In tafsirin Qur'ani kake so ka ji daga Bakara har Nasi, kana da shi a nan wayar. Malamai nawa suka sauke Qur'ani daga farko har ƙarshe? In karatun ne akwai shi, in fassara ne akwai, in hudubobin juma'a ne duk akwai. Ko baka fata ka kafar ka je masallaci ba, duk akwai wannan. Amma da ka kana kashe kuɗinka ne akan me? Akan kallon banza da jin kiɗa da waƙa da tsiraici da sabon Allah. To ballantana ka je masallaci ka saurari wa'azi, Allah ya ce, annabi ya ce, baka da alfiqhu fi din. To wanda bai da fahimtar addini ya za a iya kula da iyalinsa? Wanda bai da kula da addini ya za a iya zama mijin ƙwarai a gidansa? A'a. Cikin salaf magabata na ƙwarai akwai wata kissa da ta faru. Wata rana wata mata aka aure ta, ta samu tarbiyya a gidan iyayenta. Ranar farko da mijin ya zo zai alaka da ita, sai ta ce, dakata, yi haƙuri, ina so ka gaya min suwa da suwa cikin maƙota kake so ne mu'amala da su. Wa kake so ya rinka shiga gidanka, waye baka so ya shiga gidanka? Ya ce mata, banu fulan qaumun salihun wa banu fulan qaumun su. ‘Ya'yan wane, gidan wane cikin maƙota na mutanen kirki ne, ki yi mu'amala da su. Amma gidan wane, gidan wane mutanen banza ne, a nisance su. Malamai suka ce, ashe yana da cikin nauyin uba ko nauyin mai gida ya kafa doka a gidansa akan iyalansa, ya ce wane da wane a unguwa a yi mu'amala da su, wane da wane kar a yi mu'amala da su. Ba daidai ba ne kuna barin iyalanku suna shiga inda suka ga dama. Ba daidai ba ne kuna barin ‘ya'yanku suna shiga inda suka ga dama, suna abokantaka da wanda suka ga dama. Sai ka gama tarbiyyarka, dare ɗaya in dai mace ne za ta je a lalata mata tarbiyyarta, a lalata mata tunaninta. Ita mace idan ba ta samu kulawa ba, idan ta je gidan ƙawarta ta ga abincin da take ci ƙawarta ba in take ci a gidanta ba, zai ta sa mata wani abu ta ji ba daɗi. Ya za a yi ita tana cin kaza, ni kuma an bani da kaza. In ta ga 'yar uwarta da atamfa ba irin nata ba, za ta tayar maka da hankali. Idan ta ga 'ya'yan wance ubansu ya musu kaza, ya musu kaza, kai ba kai ba, za ka samu matsala. Haka kurun za ka ga ana maka zanga-zanga a gidanka ba tare da ka san me sababi ba. Wallahi ƙyale su kai dangane da mu'amala da suke da makota na banza wanda ba na kirki ba. Kuma kowa ya sani a cikin makota akwai na kirki, akwai na banza. Kuma ɗan adam yana tasirantuwa ƙwarai da maƙocinsa da abokin zamansa. Kenan yana daga cikin nauyin mai gida ya kula da suwa da suwa iyalinsa za su rinka mu'amala don kar su lalata masa mu'amalarsa ko su lalata masa tarbiyyar iyalinsa. Sannan kuma karantar da iyali wajibi ne ya ku yan uwa Ahlus sunna. Wannan sunna fa ba a masallaci ake yin ta kawai ba. Wannan sunnan fa ba wai a baka ba ne kadai. Ya kamata idan muna sunnan nan iyalanmu ma su yi sunna. Ba yanda za a yi Ahlus sunna ya bar iyalin cikin jahilci. Ba Ahlus sunna ba ne wannan. Dole mu karantar da su kamar yadda kai yadda dole ne a karan kanka kai ka je ka nemi ilimi ka kori jahilci. To kuma dole matar da ka ajiye uwar 'ya'yanka za ka iya faɗuwa ka mutu ka tafi ka barta, dole ka bata ilimi. Bincike ya nuna cewa jama'a mafi yawa yawan maza su suke mutuwa su bar matansu. Ka rubuta wannan ka ajiye. Yawa yawan namiji in ka gan shi a gida, to ka ɗauka kawai kai ne gawan fari, za ka mutu ka bar matanka da yayanka ne.
Kaɗan ne cikin 'ya'yanka za su riga ka mutuwa, kuma kaɗan ne kake riga matarka ta riga ka mutuwa, ba su da yawa. Amma yawa yawan mu muna mutuwa ne mu bar matanmu. Kaga shari'a da ta ce ka kula da iyalinka, kaga akwai hikima ilahiyya a ciki. Yaya za ka bari ka mutu ka bar jahila ita za ta kula maka da yayanka? Kuma yaya za ka bari baka dora gidanka da tarbiyya ba, ka bar su ka mutu, waye zai kula da tarbiyyarsu? Ka bar su cikin talauci, suna ta kan abin da za su ci, ina suke magana zuwa islamiyya ko wani tarbiyya ta addini? Amma maza ba su fiye kula da wannan ba. Da haka wajibi ne mu karanta da iyalanmu su san Allah, su san annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, su shari'ar Allah. Mu karantar da su usulul din, tauhidi da aqida. Wannan shine matakin farko. Ahlus sunna ba daidai ba ne kana ahlus sunna matarka tana shirka. Ahlus sunna ba daidai ba ne kana tauhidi gidanka ana shirka da Allah, ana bautar wani Allah, ana kiran wani Allah, ana bauta wa kabari. Ba daidai ba ne kana sunna gidanka suna bokanci, suna tsafi. Yau mutane da yawa sun yi imani da tsafi, sun yi imani da binne-binne, sun yi imani da jifa. In wane baya son wane sai ce zan jefe shi. In wane yana ciniki a shagonsa sai ce dole sai na nemi kariya. Da aljanu zai je a bashi kariya, zai je nemi sa'a. Har yanzu mutanen mu fa ba su daina zuwa gidajen bokaye suna karɓan taimako ba. Me yasa? Saboda asalin gidajen da suka taso lalatattun gidaje ne, ba a koya musu tauhidi ba. Tsafe-tsafe sun yawa a cikinmu. Ba na zargin kowa irin iyaye da suka bar gidajen suka lalace. Binne-binne, kishiya da kishiya tsafi, amini da amini, in mutum ya ga dan uwansa ya fi samu sai mai tsafi. Kujerun siyasa sun cika da tsafe-tsafe. Duk wani mulki tsafi, matsayi a gwamnati tsafi. Kaga mutum yana samun matsayi, yana samun promotion promotion, wallahi tallahi malam sai a tsaye shi. A za ka yi murnar promotion ne ai in kana da lafiya. Binne-binne a ofishinka za a zo a tona abu ne. Wani dan uwa yake gaya mini, ya ce ofis ɗinsa ne ya zo zai shiga, kawai wata rana yana shiga sai ya ga gaba ɗaya jini, jini akan teburinsa, jini a kujerarsa, jini a ƙofar a ofis ɗinsa. Ashe an yi sihiri ne, sammu da tsafi. In ya tsallaka wannan jinin, da duk abin da aka shirya ya kama shi. Ta ina? Yana da makulli a hannunsa. Da aka yi bincike aka yi bincike, ashe masinjansa shi aka yi tsafin aka ba shi. Ya je ba da dama aka kashe wani abu, aka yayyafa jinin, saboda boka ya ce ga abin da za a yi. Wannan fa a cikin ofishin gwamnati wanda yake da mai gadi wanda ake rufewa, an barbaɗa maka. Akwai wanda aka tone tayil ɗin kujerarsa, tayil na kujerarsa da yake zama, tayil ɗin aka ɓare shi. Wannan biyan kuɗi ne ake, sai a bawa mai gadi kuɗi, a kira a samu mastaki a buɗe ofis ɗin, a cire tayil ɗin, a saka duk abin da za a sa, a ɗora, a goge, a rufe, a maida kafet, a danne. Ka zo ka hau kan kujerar, kana zama a kai, aiki yayi. Akwai wanda ya ce wallahi idan ya zauna a kujerarsa ta ofis, yanda ka san obin na gidan biredi ne ake bunka mai zafi, wata wuta zafi, ya ce bare iya zama ba, dole ba ya iya zama. In ka lura akwai waɗanda a ofis ɗinsu ba sa iya zama akan ainihin kujerarsu, suna gefe. Idan fayil fayil ne, wala Allah hana shi zama aka yi, wala Allah wani abu yake ji, wala Allah feelings ɗinsa ne ya ji baya jin daɗin zama a gurin. Kuma ana yi. Malam, lalacewar mutanen mu saboda tsafe-tsafen su ta kai ga akan iya zuwa a je a farke maka kushin ciya ɗinka na ofis ɗinka, kushin fa a shimfiɗa maka wani abun tsafin, laya ko goro ko wani abu sauransu, saboda ba tauhidi. Kuma sammu yana ci.
Sihiri za a yi maka sihiri, kar wani ya ce wai sihiri ba zai ci shi ba. Zai iya cinka, tunda an yi wa annabi ma. Manzon Allah an masa sihiri. Da me aka masa? Da gashin kansa kum da yake taje kai. Sai aka tattara ina sauran gashi. Ba yawanci mutum yana taje kai yana bari ba. To irin wannan gashin ba a so a rinka barinsa, ka rinka zare shi, ka binne shi ko ka sa shi a wani wuri. Ana iya sammo da shi. Ana iya sammo da ƙasar takalminka. Ana iya sace warin takalminka guda ɗaya ka neme shi ka rasa. Kai dai ba yaro ba, ba filin ƙwallo ka je ka jefar da shi ba. Amma ka nemi ƙasa da saman takalmin ka rasa, wallahi malam. Ko ka kai wanki a ce wandonka ya ɓata. An je an ba wa mai wankin ne kuɗi, za a yi tsafi da wandonka. Kai lalacewa mu ta kai ga wato shi sammun tsafe-tsafen kala-kala ne. Akwai wanda ake kaga rigar kaka idan ka juya baya ba akwai mahaɗar ɗinki ba, ba akwai ɗan sauran yadi ba. To akwai wanda da wannan suke sai a bi inda sauran yadin nan sai a yanke shi. Daman su ake wani abu da yake taɓa jikinka da shi za a yi. Akwai wanda aka yi masa haka, ya zo ya same ni ya ce shi yana mamaki in ya ba da wankin sa mai wankin sai wata rana ya duya sai ga duk an yayyanke rigarsa, ya ce shi kuma ba shi yanke ba, sammu ne ake yi. Akwai wanda za a zuba maka abinci kaza, irin masu zuwa ya je ofis ya tura masinja a siyo mai abinci, shinkafa da wake, shinkafa da miya a siyo. In wani yana nufin ka da sharri zai haɗa baki a zuba maka wani abu ka ɗirke shi ka cinye, aiki ta yi. Wanda Allah sun ɗauki gashinsa suka je suka yi ƙulle-ƙulle. Sai ya wayi gari shi tsafin da aka yi masa bai taɓa annabtansa ba. Duk wani saƙo da Allah ya ce isar ya isar. Amma ya taɓa alaƙarsa da iyalinsa. Sai da ya zauna ya ɗauki lokaci gaba ɗaya ya daina zuwa ɗakin matansa gaba ɗaya. Sai wannan ta ce annabi ya je miki kuwa? Ta ce a'a. Kefa ya je? Ce ai ya daina zuwa. Ke ma ya daina zuwa. Suka ce kai akwai matsala fa. Aka je aka masa magana. Sai ce ai yana zuwa. Aka yi ta jayayya, ya ce yana zuwa. Aka ce ya Rasulullahi baka zuwa. Malam ka duba wannan annabi ne fa. Baya zuwa. Ya ce yana zuwa. Dalilin saukan qul a'udhu birabbil falaq da nas kenan. Koma cikin tafsirin Ibn Kathir. Ka duba asbabun nuzul na saukan qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Sihiri aka yi wa annabi Muhammadu, sammu aka masa. Allah ya nuno masa mala'iku guda biyu yana kwance. Ɗaya yana cewa ai an yi masa sammu ne. Ɗaya mala'ika yana cewa waye masa? Ya ce wane ne? A ina aka yi? Ai a wata tsohuwar rijiya ne a Madina. Da me aka yi? Gashinsa aka ɗauka, aka haɗa da me aka haɗa da kaza da kaza, aka kulle, aka tona, ai aka jefa a tsohuwar rijiya da ake zuba shara a Madina, a nan aka zuba. Ka san ya aka warware sihirin? Sai da aka je aka tone wannan abun aka ɗauko shi aka kawo. Dama yana cikin hanyar warware sihiri, in an binne a tono shi, idan kuma an sa shi a jikin dabba ne to sai an nemo dabban an cire. Idan suna so su jefa ka cikin bala'i malam, dai ina muku bayani ne akan lalacewan tarbiyyar gidajen. Sai a maka sammu a makala abin da aka yi maka sammu a jikin kaza. Kaza. Shi kuma sammun zai ta yi ne har lokacin da za a yanka kaza. Wannan mai sauƙi ne. Shi kuma me za ka yi? Ba za ka taɓa zama a gida ba, yawo. Yawo. Ka san kaza yawo. To haka za ka yi ta yawo. Da ka zo sai ka tafi. Yau kana ina baka nan, baka kula da iyali, baka kula da tarbiyya, baka kula da kaza, baka kula da kaza. Idan sun ga dama sai su samu hankaka ko su samu wata kurciya da ba a san ina take ba, an kamo ta ba za a kashe ta ba, sai a kulla wannan sammun a jikin fuffuken wannan tsuntsun sai a sake shi ya tafi. Shi kuma in ka balle ka fita ka bar gida to za a neme ka a rasa, sai a ce ai tun da ya fita bai dawo ba. Ku ji ana cewa wani ya bata, to sun danna shi ne ai, an masa kurciya, Allah ma albarka. To daman kurciyar a me an masa kurciya? Ai sammun ne idan an yi sai a daura shi a jikin kurciyar sai ta tafi. Yanda in ta tafi ba za ta sake dawowa nan ba, kai ma ba ka sake dawowa ba. Malam duk mutane sun kware da wannan abu. Kuma abin da zai bakanta maka rai, yau sammu da sihiri da tsafi ba inda ba a yin sa. Wallahi akwai mutumin da malam limanci aka bashi. Limanci, ashe ana adawa, akwai mai son kujera. Eh, ah malam harkar nan ai har gida.
Limanci. Ni wani an kawo shi, ni ne kai masa wa'azi da dan addu'o'i na bashi, nace to kaga abun sai haƙuri. Yace wallahi tallahi malam, Allah ya sani lafiya ta kalau. Yace amma da na zo zan zo masallacin nan gaba na faɗuwa yake. Dan Allah malam ku raba da limancin nan. Kawai sai aljani a masallaci sai faɗi. To tun da ya fara aljani, a ban limami mai aljani shi kenan. Ya faɗi ɗaya, ya faɗi biyu, sai a ce a canja shi. Ya zai hau mumbari yana faɗuwa? Bukatar su ta biya. To wannan lalacewar ta kai hatta masu addini marasa tsoron Allah. Ba a maganar kasuwa kam. Akwai mutumin da na sani da idonsa ido biyu, na rantse da Allah aka mai da shi makaho. Kamar ya makaho, yana gani gwara-gwara, amma idon ya ɗauke. Ka san me? Kada ya je kasuwa, baya so ya je kasuwa. Shi kuma laifinsa ciniki ne yake yawan yi. Kuma ana yi, ko malaman sunna ana kiransu, wanda ya kuskure hanya sai ya kira. Wataran wani ya kira ne daga wata ƙasa can haka, malam kana lafiya? Ya gajiya? Don Allah malam akwai wani aboki na ina so a batar da shi. Nace kai a batar da shi, ka san wa kake kira? Nace gadon gaya fa kake kira. Yace ai ina ganin karatunka. Yace a batar mun da shi. Na duk daga nan na gane wannan mutum bai ma san ina muka nufa ba gaba ɗaya. Nace me ya tsakaninka da shi? Ce wallahi malam kaji yake sayarwa, ina sayar da kaji, ya kashe mun ciniki. Sai ya sayar da nasa, ya wanke kwanukansa ya tafi. Zan kai ƙarfe 2 ƙarfe 3 kaji na ban gama sayarwa ba. Malam ya dame ni mutumin nan, a batar da shi don Allah, nawa zan bayar? Ai mamaki, nace a yau kuma ni aka kawo talla wannan harka. Naga in na rabu da shi zai tafi wajen wani wuri ne. Nace to kai haƙuri mu maka addu'a kai ma ka rinka samun ciniki. Ai ya ce ai ba na so yayi ciniki ne ni. Nace a'a, ciniki Allah ne yake kawowa, ka bari dai kayanka da baka sayarwa ai maka addu'a Allah ya sa ka rinka sayarwa. To shi ma kuma zai yi ciniki. Nace a to me damuwarka, ya sayar ka sayar. Da ƙyar ya yadda. To ya za a yi? Nace to abin da za a yi, za ka rinka tashi kullum ƙarfe 3 dare, ka rinka alwala, ka daina bacci. Duk Litinin Alhamis za ka rinka azumi. Sannan kuma zan baka wuridin saukar Qur'ani, ka rinka karanta Qur'ani kana dawowa duk sauka idan kai ka ce Allah ka bani ciniki. Ni kuma nan ka gani malam ne shek ne ko in ce ai ƙwarai kuwa, to ni ma zan buga maka tawa addu'a. In da na gaya mace a a wallahi tallahi malam ba zan maka ƙarya ba, ba zan iya ba. Na ce to ko baka isa ba, ka kwanta a gida ka turo ka ce wai in maka addu'a, kai kana kwance da matarka, ni ina can da miƙe ina maka addu'a, ƙarya kake wallahi. Irin wannan shine sharrin malaman bid'a da yadda suka halakar da mutane, suke karɓar kuɗin mutane. Mutum ya ce ma zai kashe wani, mutum ya ce zai tsaye da wani, mutum ya ce zai cutar da wani. Idan baka ɗora ‘ya'yanka da iyalinka akan aƙida ba, billahi azimu za su ƙare rayuwarsu ne suna bibiyar irin waɗannan mutane. To wannan babi na harkar tsafe-tsafe da sirce-sirce yana da tasiri a cikin gidaje, kai hatta kai ga tsakanin ɗaki da ɗaki ana tsafi. ‘Ya'yan Hajiya Binta, ‘ya'yan Hajiya Mero, ‘ya'yan Hajiya Kande ba a shiri. Wannan ‘ya'yanta masu ilimi ne suna shiga jami'a, wannan kuma ‘ya'yanta ‘yan kasuwa ne, wannan kuma ‘ya'yanta suna da kusanci da mai gida. Na rantse maka da Allah ɗaya, yau idan Allah ya baka rufin asiri ko matsayi ko wadata ko na mun aka ga ‘ya'yan wata matar kana alaka da su, to ba su isa su zauna lafiya ba. Me yasa? Saboda matarka ba aƙida, baka kai ta makaranta ba. Za ta je wajen boka a bata magani, a juyar da hankalin ‘ya'yan wance, ka daina kula su, ka dawo kan ‘ya'yanta. Mun sani malaman tauhidi sun mana magana akan abin da ake ce shi al'atfu da as-sarf. Nau'i ne na sihiri sihiri. A sa maka son abin da baka so, malam. Baka son abu, baka yadda da shi ba, baka son sa. Malam idan aka maka sammu sai ka dawo kana son sa. Misali, yarinya ce take so zaka aure ta, kai kuma kaga ko sama ko ƙasa Bata cancanta ba, baka son ta, ba ka aure ta ba. Sai kuma ta ce wallahi Alhaji sai ka aure ni. An yi wa wani wannan, ta gantsare masa, ta gantsare, ya ce ke kar ki sake ba da niyyar aure, ba zan aure ki ba. Ta ce wallahi na rantse da Allah sai ka aure ni. Ya ce eh? Ta ce mu zuba. Ai malam sai gashi bayan zance mai tsawo, sai gashi ya zo ƙofar gidan yana sallama, ya ce a ce ta fito. Ta yi dariya, ta yi dariya, ta kawo masa abinci ya ci, kuma da abin a ciki, ya ci ya ƙoshi, ya ce a sa ranar aure. Sammu, sihiri, tsafi yana faruwa. Haka abin da kake so sai a hana ka alaƙa da shi. Wani ɗanka ne yana ma ladabi, yana maka biyayya, yana maka ɗa'a, yana girmama ka, ka ja shi, shi kake turawa banki ya karɓi kuɗi, shi yake biyan ma'aikata, shi yake duba maka za a kasuwa, shi yake kaza, shi yake kaza. Ashe ido ya kai gare shi a family a gida, sai a shiga a fita, tunda gidanka ba tauhidi, baka ɗora su akan tauhidi ba. Wallahi malam sai a je a kai yaro nan wurin boka, a ce a yi masa magani a raba tsakaninka da shi. Haka kawai zaka ga kana gaba da shi, ka daina kula shi, kuna faɗa da shi, sai ka ce ka daina zuwa inuwata. Baba me na maka? Haka kawai, mutumin banza, ina ruwa na da kai. Ɗanka da kake son sa, me yasa? An maka sihiri ne, an raba ka da shi. Ana raba tsakanin miji da mata, ana raba tsakanin amini da amini. Ɗan uwana, kawai abin da nake son faɗa a wannan gaba, ku karantar da iyalanku tauhidi, kar ku bar su akan shirka da bid'a. Sharrin mushrikai, sharrin yan bid'a a cikin al'umma, wallahi sharrin su bai gaza na yan fashi da makami ba. Saboda za su raba ka da Allah, su raba ka da tauhidi, su raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka wayi gari ga inda kake bi, ga inda iyalinka suke bi. Yanzu ba yawancin mutane fa, mutum fa yana ta sunna, ya shahara yana sunna, sunansa ya yaɗu yana sunna, amma matansa suna cikin customers na bokayen garin. Ƙwarai, matansa suna cikin customers na bokayen garin. Kuma yau ba masu cin kuɗin mata irin bokaye. Boka ba? A ƙwarai kuwa, in kai wasa da kuɗin aljihunka za a je a yi maka sana'a, a yi maka aiki. Me yasa baka karantar da matarka ba? Da haka kai namiji na ƙwarai dole ka zama kasifantu da ilimi kuma ka ilmantar da iyalinka. Jahilci kam, aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnati wa tabibu dhaka alalim ar-rabbani. Wani malami ya ce jahilci cuta ne kisa kai, da'un qatilu. Me yake magance jahilci? Wasu nassi guda biyu, karanta, su haddace Qur'ani, su fahimci Qur'ani, mutane addini a ɗora mu duk ahlus sunna na kware yake duk duniya ma, ba wai a Najeriya ba, ba wai a Mina ba, ba wai a Kano ba, ba wai a ina ba, ko ina, duk inda ahlus sunna suke ba sa zama ba a karantarwa. Saboda waɗannan mutane 'yan adam in ba a karantar da su ba, wasu ne za su janye su. ‘Ya'yanka in baka ba su Qur'ani ba, sa je su ɗauki kiɗa da waƙa. Iyalinka in ba kai su makaranta ba, sa je su haɗu da bokaye suna mu'amala da su. Da ku karantar da iyalinku addini. Ya ayyuhal ladina amanu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mutumin ƙwarai a gidansa mai kulawa da iyali shine wanda yake sifanta gaskiya da kuma amana da kuma al-muhafazatu ala al-ibadati wa bi khawfi Allah tabaraka wa ta'ala. Mai amana, mai gida ka zama mai amana, mai gida ka zama mai gaskiya. Yau ina magana ne a kanka a matsayinka na family man ko wanda za ka yi iyali nan gaba. Wallahi duk wanda yake so ya rayuwa mai daɗi, yanzu mutum ya zo ya ɗauki ɗiya ya baka, ba dangin iya ba na baba, haka kawai ka ganta a titi kace kana so ta yadda ka shigar da ita gidanka, kuma ka zo ka ci amana. Ta yaya ake cin amanar iyali? Barin su yunwa, barin su da jahilci, wulakanci, tozartarwa, rashin ɗaukan nauyi, shiga haƙƙinsu, neman mata, neman maza. Mai iyali magidanci, maciyin amana shine mai neman mata. Ka ci amanar iyalinka. Maciyin amana shine mai neman maza, ya bar matarsa shimfidarsa ta sunna ya je yana neman namiji.
Ko yau ɗin nan, ko yau ɗin nan, yau ɗin nan ina nan garin, ina nan bayan mun yi huɗubar Juma'a, akwai wacce ta kira ni tana mun fatawa. Ban sani ba ko 'yan nan garin ne ko 'yan wani gari ne, ban sani ba. Ta ce mijinta ɗan luwaɗi ne. Ni ɗana malam, Allah ya sani wannan lecture, wannan wa'azin yana damuna wallahi. Malam, barnar da ake a cikin gidajen musulmi yau abun ba kyau. Ta ce a gidana yake kawo samari maza in kwanta da su ina kallo. Na yi magana, iyayena sun ce ki haƙuri, ‘ya'yanki wa zai kula miki da su? Ka san haka muke. Sai a yi barna, a yi ta'adi, miji ijaki mata, miji ya yi zina, miji ya yi luwaɗi, miji ya yi kaza, ba ciyarwa, ba kaza. Wai uba wai shi da tijo ne in an zo, tashi ki koma gida, ‘ya'yanki wa zai kula da su? Wallahi a'a, Allah zai kula da su. Yaya za ka bar ‘yarka a tozarta ta? Yaya za ka ba da ‘yarka ga wani yana dukanta kamar dukan jaki? Laisa ulaika bi khiyarikum. Ba su ne zaɓaɓɓu a cikin kuma masu dukan matan nan. Yaya za ka ɗauki ɗiyarka ba a ciyar da ita, ba a shayar da ita? Wata ce wallahi tallahi na rantse da Allah baya ciyar da mu. Malam, ni da ‘ya'yana muke fita mu je mu nemo. Yana ina? Ya tafi garantoyinsa. Ta ce luwaɗi yake, neman maza yake. Na yi magana, iyayensa sun ce a dama baki san halinsa ba, dama ai haka yake, shi yasa aka masa aure ko zai daina. Haka ake. To ai malam shine kuskuren ku, idan kun zo za ku aurar da 'ya'yanku ba ku bincike. Rigar ita take ɗaukan hankalinku, ba ita bace. Motar da yake hawa ita ke ɗaukan hankalinku, yana aiki a ma'aikata kaza shi ke ɗaukan hankalinku. Ba ka going deeper deeper, kuna bincike. Dole a yau idan zaka aurar da ɗiyarka, dole sai ka bincika yaya halin wanda zaka ba wa ɗiyarka. Na rantse da Allah zaka iya aurar da ‘yarka ka tafi kana kabari ka bata cikin baƙin ciki. Ka ce tana auren biyayya ne, tana bin ubanta ne ya aura mata. Akwai maza 'yan luwaɗi. Ta ce ta kama shi. Ni wannan ba ɗaya ba, plenty. Yana nan yana faruwa. Kuma bari in gaya ma, duk namijin da yake neman namiji baya taɓa sha'awar matarsa. To wannan ba shi ba ne. Hatta kai ga wasu matan ƴaƴansu suke nema mata. Amma fa ta zo ta gaya wa iyayenta sun ce ta yi haƙuri ta koma ta ci gaba da zama. Ina so ne muku wazi ku gyara. Abin nan da ake, mutum ya zo yana dukan ya, ya mata rauni, ya illata ta, a zo a ce ta yi haƙuri ta koma ba tare da an ja masa kunne ya yi alƙawari ya bari ba. Ba imani ba ne wannan. Kuma zalunci ne. Kuma ka cuci ‘yarka. Kai! Ban baka yadanka da ke ta ba. Addini yasa na ɗauka na baka. Za ka riƙe ta kamar yadda shari'a ta ce ka riƙe, bismillah. Ba za ka riƙe ba, ba ta takardar ta yanzu yanzu. Da in ba ta ka aure ta kai ta dukanta wanda ta mutu ba ta yi aure ba. Dan ba inda aka je ka je kana karya mata kashi. Ciyarwa fa babu. Ya sayar mata kabet ɗinta, ya sayar mata gadonta mai tsada. Zan siya miki wani katifar ma da suke kwanciya matsiyaci sai da je ce fanar da ita. A ina kuke kwanciya? Ta ce bargo muke shimfiɗawa. Ya sayar. Bai da albarka, ya sai da motarsa. Bai da albarka, ya sai da mashin ɗinsa. Bai da albarka, ashe cace yake yana neman mata. Kuma wai mai gida ne, wai kawai wai shikenan sai mutum ya zo neman yarka, kawai sai ka ce a je a ɗaura aure. Ba daidai ba ne. Ba wata yadda za ta mutu ba ta yi aure ba, Allah zai bata kowa daidai ta komin nisan lokaci. Ku kula da wannan haƙƙi. To wannan yana cikin cin amana ta auratayya da mazaje suke yi, neman wasu, neman maza ko neman mata. Malam, yau ta kai ga namiji fa a gaban matarsa zai zo yana kiran waya na matan banza. Lalacewar mu yau a gidajenmu ta kai ga matan banzan da ake nema su ne fa za su zo suna kiran a waya su zagi matarka ta sunna. Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mun bijirar da amana wa sammai da ƙasai duka, da sama da ƙasa, muka dora musu amana. Fa abaina an yahmilnaha, suka gagara ɗaukan amana, suka ce ba za su iya ba, suka ce Allah mun gaza, Allah mun kasa. Duwatsu sun kasa, sama ta kasa, ƙasa ta kasa, amma ɗan adam ya ce na ɗauka zan yi. Innahu kana zaluman jahula, saboda yana da zalunci ga jahilci. Ba ma iyawa. Mazala ce addil amanata ila man itamana wala takhun man khana. Ka bayar da amana ga wanda ya baka amana. Aure amana ne, iya amana ce, wacce ka aura amana ne, abinda aka baka amana ne, dukiyar shago amana ne, ofishinka amana ne, masallacinka amana ne, iliminka amana ne, al'ilmu amana, alwani amana, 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 ka bayar da amana. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kada ku hayinci Allah, kada ku hayinci manzon Allah, kada ku ci amana. Alamar tashi kiyama cin amana. Manzon Allah ya ce za a zo a gari guda ana neman waye mai amana, gari guda a rasa, sai ya ce a je unguwa kaza wajen wane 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 shine mai amana. To yau mazaje suna cin amanar da ake ba su. Malam yaro zai zo idan yana neman diyarka, ya gaishe ka, ya maka ladabi, ya mata kyauta, ya yi wa ƙannanta kyauta, yana so ya bi layin gidan kuma saboda yana son yarka. Sai bayan ka bashi ita, ka ga rashin mutunci da rashin gaskiya. Wallahi ba maganar duka kam da zagi da cin mutunci. Mutum ya kira yarka, ya kira ka kai ubanta, ya kira uwarta, ya haɗa ya dunkule muku ashar guda ya loda muku. Ya ce kina magana zan sake ki. Ko mutum ya ce ai shi yana son shi ma a kula masa 'ya'yansa. Shi sa gidajen namu suke lalace. Yau an wayi gari cikin tashin hankalin da yake gaban ka shine in Allah ya jarabe ka da 'ya mace. Ka san tunanin da kake, wa za ka ba wannan ɗiyar? Ka gama tarbiyya, ka gama wahalar 'yarka, ka kula da ita, ta yi ilimi, ta yi karatu, ta yi, ta yi, ta yi. Amma wa za ka ɗauka ka bawa? Tashin hankali, bala'i, ka kasa barci. Saboda duk wanda za ka ɗauka ka bawa, in ba ka yi da gaske ba, wallahi zai iya betrayin ɗinka, zai iya cin amanarka. Mu kula da wannan, mu gyara don mu zauna lafiya. Manzo Allah shi fi kowa kula da amana, kuma ya riƙe amana ta musulmi, ya riƙe amana har ta waɗanda ba musulmi ba. Dole ne ka zama sahibul khuluqi wad din, ka zama kana da addini, kana da ɗabi'a mai kyau. Manzo Allah ce za a takum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, fa zawwiju, ku bashi yarku. Wannan abin da ake so a duba, addini, ɗabi'a, addini, ɗabi'a. Yana da addini, ku bashi. Yana da ɗabi'a mai kyau, hali mai kyau, ku bashi. Duk sallarsa, duk ibadarsa, idan halinsa bai da kyau, kan ku bashi yarku. Saboda ai sallar bai yi ta a daidai ba, ta koya mai mu'amala ba. Ustaz ne, iya ustaz, amma baya gaisa da ubansa. Shirme. Ba mamaki ladanin masallacinsu ne, amma uwarsa ya fi wata 2 bai je gaishe ta ba, sai ka ɗauki yarka ka bashi. Mutum ne mai yawan fushi, mutum ne yana yawan faɗa da mutane, kai sai ka ɗauki ɗiyarka ka bashi. Gemu kam akwai shi, wando an ɗangale shi, komai akwai, amma mu'amala da akhlaq babu. An tambayi manzon Allah me yake yawan shigar da mutane aljanna da wuri, yace husnul khuluq. Ka duba malam a hadisin ne, yace kyakkyawan hali. Abin da yake kai dan adam aljanna da wuri shine kyawawan ɗabi'u. Rowa, ba a san rowa. Kada mutum ya yi wa iyalinsa rowa. Kar kai bakin ciki wajen ciyar da iyalinka. Kai ta ɗinka riguna amma iyalinka suna cikin tsumma. Ka ci mai kyau a ofis ɗinka, ka ci mai kyau a kasuwarka, amma kana bakin ciki ka kawo iyalinka mai kyau. Wannan ba sifar namiji mai gida na ƙwarai ba ne. Allah ya ce mutane ƙwarai ba su ne masu ruwa ba, walam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Ba sa israfi, ba sa qatri, wuce gona da iri, kuma ba sa yin rowa, al-bukhl, ash-shahha, ba sa yi. Manzo Allah yana ba da kyauta, yu'ti amma man la yakhsha al-faqra.
Yana bayarwa irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Ka nisanci alghilzatu wa shidda, kunci da tsananta a gidanka. Ba rahama, kai baka dariya a gidanka, baka da tausayi, iyalinka ba sa jin daɗinka, Allah Allah ka bar gida saboda ba tausayi. Kai fuskarka a waje take, haƙorinka a waje ake gani, amma 'ya'yanka ba sa gani. Oh, yaushe za ka zo kana ta abun nan gida a rena ka, ai kai wasa gida sai su rena ka. Baya dariya a gidansa. Wallahi akwai iyalin da suka bugon waya su sojan uku, suka ce malam mai gidanmu yana jin wa'azinka, don Allah malam ka taimaka mana. Nace me ya faru? Ba aikin mai gida ne na ƙwarai ba. Ka zauna ka hira da 'ya'yanka, ka tattauna da su, shine matsayin kai ne uba. Amma yau da yawa daga cikinmu 'ya'yanmu ba su da lokacinmu. Baya zama da ɗansa, baya hira da ɗansa. Ɗanka yana jin tsoron ya zo ya ce baba a bani kaza. Uwarsa tana jin tsoron ta ce baba mai gida a bani kaza. Saboda mummunan mu'amalarka, al-ghilda wal shidda. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ko annabi Muhammadu Allah cewa yayi da kana da kakkausar mu'amala, kana da fushi, kana da fada, lan faddu min hawli, da dukansu za su watse su tafi daga gefen ka, ba za su zauna ba. Kenan duk wanda yake da mummunan hali, yawan fada, yawan kuntuma, baya sakin fuska, baya dariya, baya samun abokanan zama da kusa da shi, da shi da makeri wasu dai uban su ɗaya. Makeri mai ziga zigi, mai hura wuta, ba a zaman hira a wajensa, saboda in ka zauna zafi zai ishe ka da warin ƙarfe da farfatsun wuta. Gaba za ka yi, to kai ma ɗin farfatsun wutar kake bayarwa. To yaya kuke da shi? Tace sai dai da daddare ka ji ya kaɗa ƙararrawa ga mai girki. Da ƙararrawa ke kiran matarsa. Aikin banza, sai an zo ana ta kiran mutum da ƙararrawa, ba za ki zo ba ki san hakki ki ba, ba ki san albashi ba, kaza kaza kaza. Ta ce haka zai kashe wuta ya zo ya neme ka. Abin da zan rufe da shi shine ƙazanta, rashin kula da haƙƙin iyali wajen gyara jiki. Na'am, muna son mata masu tsafta ƙwarai, muna son mata masu kwalliya ƙwarai. Da kwaikwayi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi namiji ne wanda yake tsabar tsaftan annabi sallallahu alaihi wasallama, gumin jikinsa ma turare ake da shi. Ya zo a riwaya kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad, hadiyu fi siwak, shiga gida da fita. In annabi ya shiga gida ya fita, wallahi sai ya aswaki ya goge bakin shi. Matan annabi suka ce ba abin da manzon Allah yake irin a ce wai yau ga wani abu yana fita a bakinsa na sansani. Jama'a, matanmu rufin asirinmu, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku je ku duba tafsirin wannan ayar, ku ji ma'anar libas lahunna wa antum libasun lahunna, hunna libasun lakum. Matarka a ce rigarka ce, kai ma rigarta ce. Akwai wani abun da yake da kusanci da kai sama da rigarka? Yanzu in wannan rigar tana da ɗoyi, tana da datti, tana da ƙazanta, don Allah zan ji daɗin sata? To me yasa namiji yake barin jikinsa ya lalace kuma yana afkawa iyalinsa a haka? Wata mata ta ce mai gidanmu idan ya dawo, safar takalminsa in ya cire ya ajiye a falo, ba za ka iya cin abinci a falon ba. Gumus. Wata rana aka yi ta neman ko jaɓa ce ta mutu ko me, aka yi ta buge-buge ana ɗaga kujeru. Can aka je takalminsa aka zare safar sai kudaje. Ana fitarwa sai falo ya sha iska, shikenan safarsa ne. To saboda zai sati biyu bai cire ta ba, bai wanke ta ba. Wata ta ce in ya cire rigar sai rataye, in ka zo gittawa ta gurin za ka ɗauka wato kullin daddawa ne aka rataye a wuri. Baya da kula, shi ba zai wanke ba.
Sai na faɗa, wai cewa ake daga ƙafa. Shi ba zai wanke ba, kuma shi ba zai sa a wanke ba. Malam, in ka ga wani mutum namiji yanda yake a waje, ko kai sallama da shi ya fito ma ka gan shi, sai ka ce yanzu wannan haka yake afka iyalinsa. Wallahi mata suna haƙuri fiye da yadda kake tsammani. Ku duba intimacy din, ku duba kusanci tsakanin miji da mata. Ku yi haƙuri da wannan karatun, karatu ne na cikin gida. Yanzu daidai ne mutum ya zo yana ɗoyi ya je wa matarsa? Nan guraren hamata, gashin gaba na baya da waye, duk akwai hadisai akan tsaftace su da gyara su. Duk lokacin da mutum ya bar su bai kula da su a sunnance ba, shi da kansa zai rinka jin ɗoyin kansa da kansa. To ina ga wanda ya afka wa matarsa ya shiga mayafi ya lulluɓe ta a dole tana tare da shi. Baki. Annabi ya koya mana aswaki. Ya ce ku rinka yin aswaki za ku samu mardatul rabb, yardar Ubangiji. Ya ce ka yi aswaki ka gyara bakinka saboda kana ganawa mala'iku. Ya zo a hadisi sahihi, idan mumini ya tashi da daddare yana qiyamul laili, mala'ika ne yake zuwa ya sa bakin shi a bakinsa. Kaji? In kana sallar dare kana karanta Qur'ani, mala'ika yana saka bakinsa a bakinka yana haɗiyan Qur'anin da kake karantawa. Idan bakinka yana da doyi kana cutar da mala'ika. Shi yasa suka ce in ma wani yana da ƙazantar baki banda mai Qur'ani kam. An yi maganar tafarnuwa, manzo Allah ya ce kaza kaza, ya ce ina ganawa da wanda ba ku ganawa da shi. Tsafta addini ne, tsafta ibada ne. Kan mu shiga hakkin iyalanmu. Akwai abubuwa na larurori da ya kamata mu gyara. Kuma kada namiji ya bari matarsa ta rera shi. Ta yaya za ta rena ka? Kullum tana jin sansani mara daɗi a tattare da kai. Ba ka da kima idan ta girman ka zai sa ta rufe ido, ba za ta iya gaya maka ba, amma ba daɗi. Ko mutum ne izo masa wata uku bai wanka da sabulu ba, in ka ga yayi wanka, wankan janaba ne, shi ma na dole ne, shi ma zai ce kar a sa masa sama da buta ɗaya, don annabi ya hana barnar ruwa. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan ne ya kuskure da ko tuntuɓa harshe, Allah ya yafe mana. Ku yi haƙuri, gobe kuma za mu ɗauki wani topic ɗin daban, amma wannan cewa ne bari in fara dukan ku tukunna kafin a je ko ina, saboda gida ya sanyi, jiki ya sanyi. Allah ba mu ikon gyarawa. Ga ɗan uwana malami na professor, shi kan daman goga ne akan wannan fanni, ya san duk abubuwan da na faɗa har da ma ƙari. Zan dakata a nan insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan ne kuskure ko tuntuɓen harshe Ubangiji tabaraka ta'ala ya rangwanta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. At-takbir. Dakta Abdullahi Garka, mun gode sosai da wannan wa'azi da muka yi. Ba buƙatar sai za mu tashi Farfeso ya gabatar da sauran wasu abubuwan da ya yi sallah insha Allah. Kuma akwai irin wannan wa'azi gobe da kalmar shayi a Firdaus. Nan da asuba shi ma akwai wanda za a yi a Hanafiya ko? Insha Allah da asuba ba da wannan da wani ne da kuma duk wanda ya insha Allah.
Kai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisa gaskiya abin da malam ya faɗa ba dan na rako shi ba, da bai kamata a ƙara ba, sai dai addu'a a tashi. Amma akwai wasu abubuwa da suka bani sha'awa na zuwan da na yi wannan wuri, na ga matasa da yara, wasu ma ta windo suke lekowa saboda kawai su ga malam Gadon Ƙaya. To Allah ya muku albarka. Na ga iyayena da tijai, na ga tsofaffi, na ga abokaina, na ga mutane iri-iri.
Ba abin da ya tara mu sai sunnar Annabi Muhammadu. Saboda haka ina ba mu shawara, wannan wa'azin cikin gidan da malam yayi, tsakani da Allah ba abin da bai faruwa, har ma da ziyada, har da ƙari. Na rantse muku da Allah, akwai abubuwan da malam ya rufe wanda ni jiya ma ya gaya mini shi, muna Kano tare da shi. Wallahi ni ma akwai abubuwan da na sani wanda ban gaya masa ba game da koke-koken iyalinmu da suke mana. Kai, bari in tabbatar muku da cewa kun ga ayan nan da malam ya karanta, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ibn Kathir din fa abin da ya nuna, magabata sahabban Annabi Muhammad sun nuna cewa to mu nauyin da ka ɗora mana Allah ba mu gama saukewa ba, ya za a ɗora mana kuma da iyalanmu? Su saboda rige-rige, yusari'una fil khairat, suna gaggawa zuwa ga alkhairi, amma kuma suka ce ya za mu ɗauki na iyalinmu? Wai mutum gwaninta ce gare shi, mala Allah ji kan iyaye. Wai mutum gwaninta ce daga yanzu a ce misali 70,000 shine mafi ƙarancin albashi, wanda wannan jihar na ji labari, Allah ya gwamnan ku albarka, an ce zai biya ko ma ya fara biya ne. To wasu jihohi har yanzu sun ki, suna tattarnaki, wanda ga an ƙara 70 ɗin nan fa wallahi sai ya ƙara aure mana. A hakan yadda ake yanzu, abu ba ya yi doubling ba ne, ya tripling ne, wallahi sai ya ƙara. Duk wannan wa'azin da ake, akwai wani wanda ya zo yana faɗa, ko shi yana hutun baki, ai da ta zage ni, da ta harare ni kai, ai sai na sa chutnika. An san chutnika shine gajeren wando ko? Na dunkula hannu, na tokale ta, na dake ta, na wai namiji kenan, kuma har da gemu. To a daina shayin gaya musu gaskiya, a samu wani wanta shi ma ya je dake shi. Eh, da maza sun ga ana dukansu don sun doki ayin mutane, ai mace babin ta kai ba sai da fiye yadda Allah ya ce ka fita. Da wannan ayar da malai karanta mana, babu shakka mata suna da mugun rauni, raunin ma na ƙarshe, amma kuma wallahi akwai mace da tafi namiji ƙarfi. Kuma a zakira wanda ke karantarwa, kamar ni malamin firamare ne, malamin sakandare ne, cikin iko Allah yanzu ina jami'a. Na rantse muku da Allah akwai 'ya'ya mata sun fi maza ƙoƙari. Kuma ina koyar da Qur'ani, ga Malam Muhammad nan, kuma akwai malaman Qur'ani nan, billahi lazi da yawa mata yanzu me mata ba sai duk tafsirin da muke wajen musabaka suna yi a ƙasa, a international mata ma suna yi. To me zaka gaya mata in banda ƙarfin banza? Kuma wai a ce mutum ba zai faɗa ba sai da matar shi. Abu na biyu, akwai wani abu da muke yi amma ba mu sani ba. Wallahi wallahi magabata managarta suna ɗaukar cewa ko tabbas suka cutar, in sun samu matsala sanda suka fita, wallahi dabban nan ce. Ka dinga tunanin matsalolinka na kasuwa da matsalolinka na makaranta da na ofis da na sauransu da na siyasarka da komai naka, saboda cutar da 'yan mutane da kake ne. Kila baiwa Allah ce, kuma wallahi baiwa Allah ce. Saboda haka mu kyautata zamantakewa da su. Mu muka je muka ce muna son su, ba wanda ya mana auren dole. Wannan nukutar mu ɗauke ta muhimmiya, cewa cutar da mata da muke yi da rashin abinci da rashin kyakkyawar mu'amala, wallahi shine matsalar mu a waje. Sannan maganar da malai faɗa, wayannan yara da suke ƙwace wayoyi, da suke barna, suke suka da sara. Wani daga cikin wato malamai, wata ainihin wato jarida ta mutanen ainihin wato a Madina, yana nuna cewa wata fatawa ya bayar cewa a kalli alaƙar bawa da auratayyarsa da zamantakewarsa da 'ya'yan da suka lalace a titi. Babu mamaki kila uban ne sababi, wanda in an je lahira za a ce musu waqifuhum innahum mas'uluna. Za a tambayi kowa akan abin da aka bashi game da tarbiyyar 'ya'yan shi. Jama'a, a gurguje, wannan lacca ta tsuma ni sosai, kuma ni ma a matsayina wanda na rako malam, na rantse muku da Allah kamar ya ƙara mun ƙaimi ne abin da ke mun ciwo game da kukan da iyaye mata suke. Ba mu ce fa mata wai su wankakku ba ne, a'a, su ma manya ne. Ai za mu je wajen su ran Lahadi mana insha Allah. Su ma ba wai, amma gaskiya matsalolinmu da matanmu gaskiya mu gyara ta, a daina kurin sunna.
A daina ko ainihin iya karatun Qur'ani da ainihin wato fitar da sadun da kyau, da sinun da kyau, da rarraba ra'un da ainihin wato badi, wato ba, wato badun, da kuma rarraba dal da shi kan shiradin. A daina kurin na iya ainihin wato ina da isnadin hadisi kaza, ko kuma ina azumi Litinin da Alhamis, amma kuma matarka ba ta jin daɗinka, matarka tana Allah wadaranka, matarka tana neman ka mutu, tana murna da mutuwarka. Kuma kusa da ƙarshe, iyaye ku ji tsoron Allah game da 'ya'yanku. Malam ya karanta mana wanda za a ba 'ya'ya shine mai tsoron Allah, kamar yadda manzon Allah ma ya faɗa. Malam ya kawo mana ainihin wato wannan magana ce ta Imam Hassan, sannan ya kawo mana hadisi na manzon Allah wanda ke cewa man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. To da ka illa an takun illa an taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ko kuma arid, wato a taƙaice, ko ku yi ko kuma barna ta zo. Ka daina mai da yakka kawai ka gaji da ita, ka gaji da ita. Mu akwai wani gari da muka je wa'azi, wallahi wannan maganar da malam yayi na yi irin ta, wani sai ce issa wato babba ta gaya masa ƙawayenta iyayensu in sun je dare yayi, wata mata ce tsohuwa ake zuwa ɗakinta ai haya, ‘ya'ya mata manya zuwa ake ai hayarin ɗaki kullum ₦20 a da don su kwana, saboda ubansu zai kwanta da uwarsu. Amma wannan uban da ya samu wani galala, sai gashi ya je ya nemi gidan haya, wai zai ƙara wata budurwa ƙawarsu. Eh? So ba muna haramta aure ba ne, amma Ubangiji tabaraka ta'ala ya gaya mana waccan aya da malai karanta, aya ce ta suratul Nuri, wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Kun ga wannan abin da muke yi da yawa an raina mu, da yawa mutanen da suke tare da mu, mu da muke tare da mutane musamman ba irin su malam ba wanda suke su a Kano musulmi ne mafi yawa, duk da dai takaicin yana da yawa a Kano ma, ko kuma inda musulmin suka fi yawa, amma mu da muke tare da wanda ba mu ba, yanzu nan ma masallacin zai ce ma wani dan bid'a ne, ba nan masallaci ke sallah ba, amma akwai bakin ciki in kaga dan bid'a na wani abu kai ma kana yi. Nan ce cibiyar Ahlus sunna, cibiyar izala, ya kamata a gani a ga sunnar tana tafiya, kada a ji mugayen maganganu daga bakin mu muna faɗansa ga 'ya'ya ko ga ainihin wato iyali. Abinda wani wanda ba musulmi bai ke faɗa jama'a shine, ni na ce babba ne a jihar Kaduna, yana da kyakkyawan mu'amala, na yi wa'azi, na wa'azi, na ce Allah ya sa kuma ka musulunta, saboda har ya fitar da ciyaman musulmi a local government ɗin shi, alhalin ba sa so ƴan uwan shi ko abokan zaman shi, musulmi ya sa ciyaman, kuma shi ke da wuƙa da nama. Na ce Allah ya saka musulunta, ya ce amin malam, amma kuma gaskiya da mu da ku Allah ɗaya muke bauta wanda ke sama. Kaga yanzu sai ka ji wani yana cewa shi musulmi ne bai yadda Allah ma yana sama ba. Aljihun eh a baka taba ji ba? A haba kai. Ga mutane nan da yawa suna ganin Allah na ko ina, haka ne kuma nan ha a cikin aljihun ma akwai ƙaramin Allah. Yace halayenmu duk mun yi musharaka da mu da kuma nan duk ɗaya ne ai. Sai na yi ƙoƙari a tashi taron, na ce kawai zan yi addu'a. Aka tashi, nake ga ‘yan uwa musulmi abin da yake nufi fa halinmu bai sayu a gare shi ba da har zai zama musulmi. In sata ce mun iya, in neman matan ne mun iya, in barna ne mun iya. Matanmu sun tafi neman taimako wajen shi, ya taimaka. ‘Ya'yanmu suna ta almajirci, kuma da gangan ‘ya'yanmu su ne ainihin sara suka da gangan. Ta ya za mu tallata mishi musulunci? Ta ya za mu tallata mata musulunci? A ƙarshe, ai akwai kisar da Sayyid Qutb ya kawo, wato cikin Fi Zilalil Qur'an, game da wani daga cikin Yahudawa wanda wani musulmi ya ce masa a wancan ƙarnin da ya wuce, za ku mutu. Yahudawa azzalimai ne wanda suke ta kashe mutane a Palestine nan, Allah ya la'ance su, Allah ya kuɓutar da musulunci da musulmi, Allah abin da suka yi Allah kai musu, ya Allah ka sa duk wani musulmin da suka kashe mana ka sa shahada yi, Allah ka ɗaukaka musulunci, Allah kuma ka nuna mana izzar musulunci a garin. ‘Yan uwa, Ba Yahudi ne ke cewa ainihin Balarabe, kai na yarda da cewa annabinka mai gaskiya ne, saboda Balarabin ya ce mishi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ainihin zo lokacin da za ku ɓoye ku Yahudawa a cikin ruwa ko a bayan dutse ko a bayan inuwa ko a bayan ainihin bishiya, bishiyar ko ruwan ko kazan, zai ce ma musulmi ga wani ya ɓoye bayan katanga. Yahudan ya kalli wannan musulmin ya ce ba irin ku ba. Eh, ya ce eh, ya ce Annabi Muhammadu mun yadda mai gaskiya ne, haka nan sahabban shi, amma ba irin ku ba, kuna cin abin da muke ci. Shine falace da malai mana. Yanzu ga masallaci ya cika tab, wallahi in aka yi wasa malai wani sai ya daki matar shi. Allah ya sa bare yau. Wai malai ya ce bai kyauta ba. Saboda haka kawai yanzu udkhulu fi silmi kafa. Kawai in dai mu yan izalan gaskiya ne, wannan abin da malam yayi dan Allah wanda ke munana wa yar mutane, malam fa ya ta faɗa cewa za a yi maka fa kamata dinu tudan, kai ba za ka ji daɗi ka tsufa ba. Wallahi ka ji labarin cewa wani ya koro yarka, ba za ka ji daɗi ba kana kabari ana wulaƙanta maka ya. Yadda ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ke cewa in kare ni guda biyu ka kyautata musu kai musu aure zaka shiga aljanna. Amma mun wulaƙanta su, sannan kuma mun aurar da su ga wanda ba su dace ba, sannan kuma tana can cikin wulakanci ga wanda ya kyautata musu. Ka ba yarka karatun Qur'ani, ka ba ta boko, yanzu yaran mu masu hadda Qur'ani suna nan su suke da A1 a jami'a. Mahaddata Qur'an nan su ne ga su nan suna karanta komai wallahi. So da ka taƙaice kuma a ce ta auri wani mutum wanda yake ana ganin mai mutunci ne, ya zama shine matsafi, shine dan ainihin wato abin da ya shafi luwaɗi, shine wanda ke wato ainihin abin da ake ce mishi zina. Ina tambaye ku ƴan uwa, yanzu za mu ji daɗi a ce mace ta leƙo ta ga mijinta tsirara? Wai me ya faru? Wata mata fa malam ni ma take gaya mu, kawai tsakar dare kullum tana gani na fita, sa take sallah yake yi bawan Allah, irin ƙarfe 1 ƙarfe 2 nan yana fita sai ne da kawai wata rana ta ce sai ta bi shi, yadda wato ummuna Siddiqatu bintu Siddiq Aisha ta bi manzon Allah, wata rana ta ga ya fita, a kawai ba sai ta samu mutum tsakar daki tsirara ba, yana ta kaiwa da tsirara haihu shi. Ta ce me zan gani haka, ina ruwanki? Wallahi tsafi ne. Jama'a ina roƙon Allah ya ƙara wa malam na gadon ƙayar lafiya, Allah ya ƙara masa basira, Ubangiji ya tsawaita rayuwa ya mata albarka. Lallai ya caza ni nima yayi mini ƙaimi ga abin da ke so samun zuciya. Muna roƙon Allah ya sa dukkan mu mun amfana. Wannan mutane na garin Niger Mina a wannan dare mai albarka, gaskiya kamar yadda na faɗa tsakanina da Allah na faɗa, kun bani sha'awa yadda ku karɓi ainihin wato bakuncin ainihin wato malam da kuma ni da na rako shi. Wannan taro da muke, Allah ka sa ya zama dalilin da bakar wannan jiha. Allah duk wani mai damuwa a cikin mu a wannan taro Allah ya yi masa. Duk wani mai bashi dalilin wannan haɗuwa ta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka sa ya biya. Wanda ake bin su bashi Allah ka sa su biya, wanda suke bi Allah ka sa a biya su ya Allah. Allah muna roƙonka kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ka biya masa. Ba ina nufin ne addu'ar rufewa, ni sha'awar da kuka banne ne muku wannan addu'ar, kuma ina roƙon Allah ya karɓi wannan addu'a a matsayina na baƙo wanda ya tafiya. Annabi ya ce matafi addu'ar shi karɓaɓɓiya ce, to Allah ka biya mu kowa bukatun shi na alkhairi. Duk wani mugun hali da muke da shi Allah ka sa mu daidai, ka sa mu daina, mu dawo ainihin hasanat, kyautata halayen kuma Allah ka sa mu ɗan aljanna ne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.